Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Na Dawo, ci gaban jarabar rayuwa, wanda Sanasdiya ta wallafa shi, kashi na 23. Cikin tashin hankali Momi ta kalli Sabina ta ce, tabbas akwai wanda ya tone wannan layar, don haka ya zama wajibi ne na koma gurin boka, domin muddin ba a gusarwa da Aiman tunani ba, to ba za a taɓa barinka ka shaƙi iskar Najeriya ba. Ta ƙarasa maganar tana kallon Daddy. Lallai tsintacciyar mage ba ta mage, Daddy ya faɗa yana dafe kai. Ya kake faɗar haka akan gudan jininka? Kada ka ƙara cewa bana so. Ranta ɓaci sosai ta yi magana. Sadiya dai har lokacin kanta na ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta, a ranta kuwa tana hasko irin abin da za ta yi wa duk wanda ke da hannu a cikin cire layar. Sadiya, gaskiya ki gyara takunki, domin duk wata matsala daga gurinki ake samu. Kai kawai ta gyaɗa dan ta kasa cewa komai. Ki shirya, gobe da safe za mu je gurin boka. To Momi, shine kawai abin da ta faɗa. Jin ana dukan ƙafarta ya saka ta farka tare da murtsike idanunta. Har bi ta gota biki sallah ba, kuma ga abinci a falo. Ko nan zan kawo maki. Miƙa tai kafin ta ce, wash Allah, wallahi ina tunanin zazzaɓi ne ke son rufar min, dan gaba ɗaya bana ji na daidai. Ta faɗa tana kallon mama. To ki sha magani kuma ki bari ki ci abinci sai ki sha. Mama, kin san ni bana son magani ko kaɗan. Oh, har yanzu kina nan da wannan halin ki ko Sabina? Murmushi ta yi sannan ta miƙe ta shiga bathroom. Wanka ta yi ta fito. Bata mayar da kayan da ta cire ba. Dan da ta fito mama ta ce akwai wasu kayan nata da ta ajiye da take ta ajiyar su. Aiko a cikinsu ta ɗauki wata bubu ta material. Sai ta gabatar da sallah suka ci abinci, tana ta ƙara ƙarfafa jikinta, sai da yamma riƙis sannan ta koma gidanta. Yana shiga falo Islam ta rungume shi tare da faɗa, "Oyoyo Daddy, oyoyo my daughter." Shi ma ya faɗa cikin kulawa, ina innar taki? Tana ɗaki, bara na kira ta. Tare da inna suka dawo. Aiman ne a gidan? Murmushi kawai yayi har sai da ta zauna sannan ya rusuna ya gaida ta, cikin fara'a ta amsa masa. Bayani ya mata kamar yadda ya wa Umma. Hamdala ta fara yi sannan ta ce, ni daman na san ba cikin hayyacin ka kake ba. Inna, wai me ke faruwa ne? Aiman, komai ma ya faru, dan Allah ki yi min bayani, domin Umma ma ban samu ta yi min ba. Na san har yanzu tana fushi da ni. Aiman, tun bayan dawowar ku, ka san dai ka dawo da Sabina babu lafiya ko? Kai ya gyaɗa alamar eh. To bayan kun dawo da 'yan kwanaki, na manta kwana nawa ne, sai wata rana ka fita ka dawo kawai ka neme ta ka rasa, hankalinka ya tashi sosai domin har nan gidan ka zo. Sai lokacin ya tuna abin. Tabbas inna an yi haka, dan sai yanzun nan na tuna. To daga wannan lokacin sai ka daina neman ta, ko an yi maganar ta ba ka so, kuma ka ce kai baka san ta ba. Mahaifiyar Sabina ta ji labarin kun dawo daga Germany, sai ta nemi gidanka ta ji, amma da kai da matarka gaba ɗaya kuka nuna ku sam ba ku san Sabina ba. Har kotu aka shiga aka fara shari'a. Cikin ikon Allah sai ga Sabina. Ashe wata baiwar Allah ce ta ganta cikin yanayi na rashin lafiya, shi ta taimaka mata. Ita ta yi jinyar ta har ta samu lafiya, shi ta dawo da ita, sai ga shi ya yi daidai da inda ya dace ta zo. Sabina ta yi ƙoƙarin ganar da kai matsayinta, amma sam ka ƙi yarda. Daga ƙarshe ma cewa kai idan har saki rabuwa ne to ka sake ta, duk da cewa ba ma ka san ka aure ta ba. To ta daina damun ka. A gabana aka yi wannan. Abokanka gaba ɗaya ka rabu da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da yake tunanatawa a fili. Inna, wai ni da kaina na aikata wannan abin? Ƙwarai kuwa. To waye zai yi min asiri don ya raba ni da duk mutanen da suka fi kusanci da ni? Rashin addu'a shi ya jawo maka. Aiman, ka dage da addu'a da kuma sallolin nafiloli da kuma farillai a kan lokaci. Idan ka kiyaye wannan to tabbas Allah zai kare ka. Inna, ina zan ga Sabina? Tana gidanta. Oke, bara na je. Sai kuma ya tsaya. Amma kuma mun taɓa zuwa ni da Al'amin ba ta nan. Gidan wasu ne a cikin gidan. Eh, ta koma wani, bara na kira ta a waya. To, shine abin da ya iya cewa. A gaban shi ta kira Sabina, amma bata ce Aiman ne zai zo ba. Sabina ta yi mata kwatancin inda gidan yake. Tana kwance akan kujera har lokacin jikinta na ciwo. Ta fara jin alamun kamar ciwon tana neman tashi, shi yasa ma ta kira consultant Aisha ta sanar mata. Ladidi ce ta shigo cikin sallama. Ta amsa mata sannan ta ce, lafiya kuwa? Eh, kin yi baƙo ne. Baƙo kuma? Eh, yana nan farfajiya. To ki ce ga ni nan. Ita kuma ta yi bedroom ta ɗauko hijab, tun daga nesa ta hango shi gabanta ya faɗi. Aiman a gidana? To Me ya kawo shi? Bai wuce ya zo ya ƙara karta miki rashin mutunci da ya saba ba. Wata zuciya ta ƙara faɗa mata haka. Ƙarasa gurin ta yi, ta tsaya suna facing juna. Yadda ya ƙura mata ido, ita ma haka ta yi masa. Babu wanda ya ce uffam har kusan minti ɗaya. Sabina. Yadda ya kira sunanta ya saka ta ƙara ƙura masa ido. Sabina, me yake faruwa da mu ne? Na je gidan Inna ta faɗa min komai. Kuka ta fashe da shi tare da rufe fuskarta da hannu. Sabina, don Allah ki yi haƙuri, komai na yi a bisa rashin sani. Kallon shi ta ce, ba komai. Ki yi haƙuri, Sabina. Murmushi ta tare da goge hawayen idonta. Kada ka damu, komai ya wuce a gurina. Yanzu don Allah ki shirya mu koma gida. Wane gida? Gidana mana. Ka manta ka sake ni? Ni har na gama idda ma. Ai bai saku ba, don kuwa na yi shi a cikin rashin sani. Ba zan koma gidanka ba. Ba zan taɓa zama da wannan makiran matar taka ba. Azzaluma, macuciya. Tana gama faɗa ta ruga da gudu ta koma cikin gidan. A falo ta zube tare da sakin wani kuka cikin rarrauniyar murya. Ba ma ta ji shigowar ba sai maganarsa. Sabina, idan har baki koma gidana ba, to na san baki haƙura ba. Ɗagowa ta ta kalle shi ta ce, ni ba zan koma ba, domin matarka za ta iya yin komai don ganin ta raba ni da kai, har kisa. Yaya Aiman, ni a yanzu ina son rayuwata domin ina so in tuba domin samun rabauta. Ka je ka ci gaba da zama da matarka, ni kuma na haƙura da kai. Kallon mamaki ya bi ta da shi. Kallon mamaki ya bi ta da shi, kuma yana mamakin irin wannan furucin da take masa. Sabina, nake cewa kin haƙura da ni? Ba za ki koma gidana ba? Girgiza kai ta yi tare da cewa, ka san ina son ka ko? Kuma kai ne mutum na biyu da na so a rayuwata. Na so ka san da ko soyayyar farko ban yi haka ba. Sannan kai ne mutumin da ka ceto rayuwata daga halaka. Tun bayan da na lalata rayuwata, kai ne mutum na farko da ka fara cewa kana so na da aure. Ta yaya zan ƙi son ka? Ina son ka kuma na fi kowa ƙaunar ka a kaf faɗin duniya idan aka ɗauke iyayen da suka kawo ka duniya. Miƙewa tsaye ta yi, ta ɗan tako daidai inda yake. Ina son ka sosai Yaya Aiman, kuma zan koma gidanka a yau ɗin nan. Amma fa da sharaɗi. Wani sharaɗi? Ya faɗa yana kallon ta. Kana da lambar Sadiya? Eh, ina da ita. Ɗan murmushi ta yi sannan ta juya ta koma cikin kujera tare da ɗan duƙawa ta ɗago kai ta kalle shi. Ina so yanzu kuma a nan ka kira waya ka sake ta saki uku. Ni kuma idan kai hakan zan haɗa kayana in koma gare ka. Faɗa tana ɗan kashe ido ɗaya tare da karkata bakinta. Yadda ya kasa magana ya tabbatar mata da cewa ba zai iya ba. Ɗan taɓe baki ta yi sannan ta ɗago tana tafa hannu. Ba za ka iya ba ko? Sabina, ya kamata ki haƙura, don Allah ki yi haƙuri. Iya haƙurin da zan yi kenan. Kaga, ka fitar min a gida. Sabina, ni kike kora daga gidanki? Zama ta yi kan kujera tare da haɗe ranta. To ya kake so na yi? Ka kuwa san zafin da nake ji? Ni fa sikila ce, kuma ban daɗe da warwarewa daga cutar brain tumor ba. Amma duk da hakan ban fi ƙarfin wulaƙanci a gurinka ba. Ba na so kina irin wannan furucin, raina zai riƙa ɓaci. Ɗan lumshe ido ta yi, sannan ta ce, to zauna mu yi magana please. Ta faɗa tana kallon shi. Zama ya yi kan kujerar da ke facing ɗinta. Yaya Aiman, waye ya maka asiri don ya raba mu? Girgiza kai ya yi tare da cewa, ban sani ba. Baka sani ba? To ta yaya za mu magance hakan? Sabina, so kike ki kawo wani abu don kar ki koma gidana? Ba haka ba ne ba. Masoyi, ka san ina son ka kuma ina son zama da kai ko? Yadda ya magana cikin shagwaɓa, abin a yi dariya ne, amma da yake baya cikin mood ɗinsa sai ya ƙara haɗe fuska. Dole kafin in koma mu gane wanda baya son zaman mu ni da kai. Idan ba haka ba, ko da na koma to za a ƙara raba mu ne. Ban yarda da wannan hujjar taki ba, Sabina. Yaya Aiman, wallahi matuƙar ka yi abubuwan da kai ne cikin fitar hayyaci, to za a ƙara yin hakan don a raba mu. To yana da kyau mu gano wanda ke mana kafin mu ci gaba da zama. Sabina, kin san ba zan iya jurar zama babu ke ba, domin ke wani ɓangare ne na rayuwata. Ai za mu zauna tare, amma kafin nan dole mu yi wa tufkar hanci. Sai maimaita magana kike, to ta yaya za mu yi wa tufkar hanci? Yawwa, shi ne tambayar da nake so ka yi. Tun daga kan Sadiya, domin na san ka fi ji da ita, har zuwa kan kowa ma, kada ka sake ka faɗa wa kowa cewar ka dawo cikin hayyacinka. Ka nuna musu cewa baka san Sabina ba har yanzu, hakan zai sa mu gane gaskiya. To ai ni tun a airport na gane hakan, kuma a lokacin Mommy Sadiya da Daddy suna nan. Sannan Umma da Inna ma duk sun sani. Tashin hankali, wadda bana so ta sani ɗin ta sani? Kin yi shiru. Ya katse mata tunani. Dan murmushi tai sannan ta ce, "Yaya Amir, wannan duk ba wata matsala ba ce ba. Akwai dabarar da za mu yi. Ka koma ka nuna musu baka san komai ba. Ka nuna musu sam baka gano ni ba." Sabina, bana jin hakan zai yiwu domin Daddy ya dawo fa. Mutumin da na bari a hannun 'yan sanda sai gashi na je taro shi daga airport, wai kusan wata na 4 ba mu tare da ke. Ni na fi zargin Mommy ma. Kada mu yi zargi, mu dai mu fara tabbatarwa. Domin wallahi duk wanda ke asiri to ba ƙaramin taƙadari ba ne. Kina nufin kada na ɗauki mataki akan Daddy bayan yana so ya kashe mu? Kada ka damu. Ai an maka asiri ne, ka manta komai. Kai dai ka ci gaba da pretending ɗin. Wallahi da kanka zaka gano gaskiya. Shikenan, yanzu ka tashi ka koma gidajen nasu domin ka sanar musu cewa baka tuna komai ba. Amma kin san ba zan rabu da zuwa gare ki ba. Don haka zan riƙa zuwa gidan nan akai-akai. You are always welcome a gidanka, ai gidanka ne. Murmushi yayi da ƙyar ta lallaɓa shi ya tafi gida. Da sallama a bakinta ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Fahima na zaune a kan gado tana rera kuka. Ƙarasawa ta yi sannan ta ja stool ta zauna. Haba Fahima, kin san kuka baya maganin damuwa ko? Matsowa ta yi tare da riƙo hannayenta. Anti, lallai ku ɗin nan wata rahama ce a rayuwata. Sabina ta zame min kariya, anti. Ta ƙara fashewa da kuka. Kada ki damu Fahima, ai ita ma Sabina tuni ta manta abin da kika mata. Allah sarki, na tabbatar da wata ce ta je ta same ni a wannan halin, to da haka za ta tafi ta bar ni na mutu, domin ta san dama ni ma bana ƙaunar ta. Amma a yanzu da ke da Sabina na fi ƙaunar ku fiye da iyayen da suka kawo ni duniya. Ina jin nadama kuma ina matuƙar son in koma gida. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ina ne garin naku? Ni zan kai ki har gaban iyayenki. Ni ma ban san ina ne ba. Dan Allah ki kira min Sabina a waya, ina son magana da ita. Kallon mamaki ta bi ta da shi, jin ta ce ba ta san ina ne garinsu ba. Lambar Sabina ta fara laluba sannan ta kira, har sai ta fara ringing sannan ta miƙa wa Fahima. Hello, kina ji na kuwa? Daga ɗayan ɓangaren Bahijja ta amsa da eh. Daga ɗayan ɓangaren Bahijja ta amsa da eh anti. Ina wuni? Lafiya, ya kuke? Ya wajen Mahmud? Mahmud yana lafiya, ya ce min kin aika masa kuɗi ko? Eh, na san dole zai buƙata. Na yi tunanin ma tambayar ki yayi, don Mahmud baya saurara wa kuɗi. Murmushi ta sannan ta ce to wa ma ya sani ko muna tura masa yana tura wa budurwa. Zai aikata wallahi. Yawwa, yanzu dai ba wannan ba, wata 'yar damuwa gare ni shi yasa na kira ki. Wace irin damuwa kuwa? Bahijja, ina wannan Sadiyar mai kama da ni ɗin? Eh, na gane ta, wadda ta mutu ta dawo ko? Eh, ita fa. Wallahi Bahijja ta saka ni a gaba. Farautar raina take yi. Subhanallah, akan me? Maganar mai tsawo ce, ki bari sai mun haɗu. Ke dai ki taya ni da addu'a kawai. To anti, ko in faɗa masa a waya sai in zo. Tunda dama baya gari. Haba dai, da wannan tsohon cikin zaki taho, salon ki ja min ciwon baki. To ai hankalina ne ya tashi da na ji kin ce tana farautar rayuwanki. Addu'a zaki ci gaba da yi min. Sai kuma wani bincike da nake so a yi min. Dan Allah, wani iri? Ina so in san alaƙar mu da ita ne. Domin kamar da muke ya ɓaci, dole akwai alaƙa. An ce min mamanta asalinta 'yar Yola ce, amma a nan Kano ta yi aure, ta auri wani Malam Mustapha Zakariya. Sunanta Yusra Manir Lam. Sunan 'ya'yan nata Sadiya da Yusra Afrin, wadda tana haihuwar Afrin ta rasu. Dan Allah ki min bincike sosai. To zan bincika insha Allah. Yawwa, to sai na ji daga gare ki. Tana katse wayar ta furta Allah ya saka a gano alaƙar gaskiya da mamaki. Yana yin parking ya fito, hango ta yayi tsaye cikin ƙofa ta harɗe hannayenta. Yana ƙarasa yayi hugging ɗinta. Darling, me kike a nan? Na ganki kamar cikin damuwa. Ai dole na damu. A airport ka tafi ka bar ni fa. Sorry, mu shiga ciki mu yi magana. Ranta a ɓace suka koma. Ya ƙura mata ido sannan ya ce, babe, ina tunanin mutanen nan so suke su haukata ni. Wace ce Sabina? A ina na santa? Me yasa za su riƙa tunanin na yaudare ta? Kallon shi ta cikin mamaki sannan ta ce, ka daina min irin wannan wasan bayan saboda Sabinan ka bar ma airport sai da aka kawo wata motar sannan muka taho. Ke ma kin yarda na san ta? Ni ban san na je airport ba. Me zan je in yi? Babe, ko dai na haukace? Sai da ta ɗan zaro ido a zuciyarta ta ce, alhamdulillah, na gode maka Allah daga baka bankaɗo asirina ba. Dan Allah ka cire damuwa a ranka.
Babu wata Sabina da ka sani. Kawai suna neman liƙa maka ne. Ya yi mamakin furucin nata. Kishi kumallon mata ya furta a ransa, sannan ya ce, bara na je na ɗan huta. Antina ta kaina, shine abin da Sabina ta faɗa lokacin ta kara wayar a kunne. Hannunta akan remote tana ƙoƙarin rage volume. Fahima ce. Oh patient, ya kike, ya jikin? Alhamdulillah da sauƙi, daman na kira ne na sanar da ke wata magana. To ina jin ki. Inda kike babu mutane? Eh babu, daga ni sai TV. Ta faɗa tana murmushi. To riƙe wayar, zan miki wasu bayanai. Okay. Jin abubuwan da Fahima ke faɗa ne ya saka ta miƙewa, cikinta har ɓari yake, ta ce, Fahima, me yake ƙoƙarin faɗa min? Ta furta a ruɗe. Daga ɗayan ɓangaren kuwa Fahima ta ce, duk abin da na faɗa miki gaskiya ne, sai dai babu yadda za a Aiman ya yarda har sai an ba shi ƙwaƙƙwarar shaida. Don haka yau zan taho Kano. A'a, kar ki zo, domin rayuwarki na cikin haɗari. Dole ki zauna a gurin anti domin babu wanda zai yi tunanin kina Abuja. Ni kuma a nan zan samu Aiman na faɗa masa. Jin abin ta faɗa ya saka consultant Aisha karɓar wayar. Sabina, kina ji na? Ina jin ki anti. Kada ki faɗa Aiman komai a yanzu domin ba zai taɓa yarda da ke ba. Na sani anti, ni ma akwai hanyoyin da zan bi in tona masa asiri. Na san ki da zumuɗi. Kar ki kuskura ki yi ba daidai ba. Insha Allahu anti. Tana katse wayar ta zauna tare da dafe kanta. Wani irin zafi da zugi take ji, amma ta daure kawai saboda ta san ciwon ta zai iya tashi. Musamman daman tun jiya tana jin ta wani iri. Wayar ta ƙara ɗauka ta kira Aiman, har ta yi ringing ta katse bai ɗauka ba. Har za ta sake kira sai ga kiran shi ya shigo mata. Hello yaya Aiman. Matata, ya akai? Kana lafiya? Ina fa lafiya bayan bana tare da ke. Ka ji ka da wata magana. Kai daga ka ga Sadiya, ai baka da damuwa. Ta faɗa cikin kishi. Kowanne da nashi matsayin a wurina. Amma dai ta fi ni matsayi ko? Ni dai ban faɗa ba. Haka ne mana. Da bata fi ni ba, ai da ka ce na fi ta. ‘Yar dariya kawai yayi. Ganin ranta ne ke ta ɓaci ya saka ta yanke maganar da faɗin, daman na kira ni in sanar da kai cewa zan tafi unguwa. Har zuwa ina? Zan je ziyara. To ko in zo in kai ki? A'a, so kake yi a gane da akwai abu tsakaninmu? Ni dai ba wannan ba. Shin ka kuwa je ka samu Al'amin da Adam? Ban je ba wallahi. Ban san da wani ido zan kalle su ba. Musamman ma Al'amin. Ai kwa daurewa za ka yi ka je ɗin. Zan yi ƙoƙari. To ni dai zan tafi. Na kira neman izini ne. To sai kin dawo, ki kula min da kanki. To ni ma ka kula min da kanka. Da wa kake magana a waya haka? Ta ji muryar Sadiyar ta shigo cikin wayarta. Shiru ta ta tsaya don jin amsan da zai bayar. Wani abokina ne. Aboki kuma na ji kana cewar ta kular maka da kanta? Ko dai na kusa samun abokiyar zama ne? Haba dai, kin san daga ke babu ƙari. Ba ma zan iya haɗa soyayyarki da kowace mace ba a faɗin duniya. Jin haka ya saka Sabina ta katse wayar tare da miƙewa tsaye. Idan aka ce miki Sadiya na da HIV, to wallahi kar ki masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa da dafe kai. Wata zufa ce ta ji tana tsatsafowa a goshinta. A fili ta furta, shi kaɗai ke so na, gashi wataƙila ya kamu da HIV. Hakan na nufin za mu rabu? Burina ba zai cika ba sai na samu Burina ba zai cika ba na samun haihuwa. Kin cuce mu Sadiya, ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ƙofar gidan Umma ta yi fakin motarta ta fito. Da sallama ta shiga gidan. Sai da aka mata iso sannan ta kutsa kai zuwa falon. Tana haɗa ido da Umma ta ga ta haɗiye rai. Duk sai ta ji gwiwoyinta sun yi sanyi. A ƙasa ta zauna tare da cewa, Umma ina wuni? Da ban wuni ba kin gani? Jin maganar tata ta yi wani iri, amma ta dake ta ce, dama na zo ne don na yi maki wata tambaya don Allah. Ke? Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Don Allah ku yi afuwa game da rashin kawo muku da ake akan lokaci, amma insha Allahu daga yau hakan ba za ta sake faruwa ba. Muna neman afuwa gare ku.